To, assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi maza da mata. Ga wani taimako, wani bayani wanda zai amfane mu. Saboda haka mu tsaya mu saurara domin ƙaruwarmu. Wannan wani taimako ne daga cikin taimakon da malaman addini suka saba sarrafawa domin yaye mana damuwa. Wato wannan wani sirri ne na kwalli mai suna Gaisul Hubbi. Gaisul Hubbi wato kwallin mallaka na farin jini domin mata da maza. An yi aiki ne da ilimi, an yi aiki ne da kimiyya, an yi aiki ne da fasaha, an yi aiki ne da natsuwa, an yi aiki ne da hadisan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, an yi aiki ne da ilimi, an yi aiki ne da ayoyin Alƙur'ani. Wato an sarrafa wannan kwalli daga malaman addini. Wallahi ba mu muke haɗawa ba, muna karɓo shi ne wurin malamin addini. Wato masana dama su suke iya haɗa ire-iren waɗannan abubuwan domin taimaka ma 'yan uwa musulmi. Duba da yadda za ka ga mutum yana ta yawo a doron ƙasa, sai tarin maƙiya, sai baƙin jini, ba mai so ya gan ki, ba mai so ya gan ka, ba ki da masoya, ga ki nan shirgegiya 'yar uwa, kin tara tumbi, kin yi muƙamuƙi, tumbinki ya tashi, kin haɗa kumatu, ko da yaushe ga ƙugunki ga na mama, ba aure. To yi amfani da wannan Gaisul Hubbi. In ka fita kasuwa babu ciniki, abubuwa sun yi nauyi, yi amfani da Gaisul Hubbi. Kuna mu'amala da mutane suna bin ku da baƙar manufa, ko da yaushe sai yaudara, sai damfara, sai asirrai, sai sihiri, sai jifa. Ku yi amfani da Gaisul Hubbi. Kuna harka ne ta siyasa, ta kasuwanci, ta aiki, ta meye, ta kamfani, yi amfani da Gaisul Hubbi. Wato wannan kwalli taimako ne, waraka ne. Kamar yadda kuka sani, sai mun gwada abu, sai mun tabbatar da ingancin abu, sai mun yarda da shi, sai muna da tabbacin inganci da gaskiyar malamin da ya sarrafa abu kamin mu tallata ma kwastomominmu. Daga kamfanin Babangida S Naira, likitan mata, wannan yana da kyau, yana da inganci. Matuƙar mutum ya gwada, to zai mana addu'a, zai kuma saka albarka. Wannan taimakon ku yi ƙoƙari ku tura wa wasu shi, domin duk wanda ya samu waraka sanadinka, kai ma kana da lada a wurin Ubangiji. Don Allah, daraja Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma kamfaninmu muna ba da sari, muna sai da ɗaɗɗaya. Wannan kwalli ya zagaye duniya saboda amfanin shi da aikin shi.